نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 6 ga watan Muharram, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 19 ga watan Oktoba, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah madaukin sarki ya jikan shi, a cikin wannan littafi mai suna Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'alamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sha faɗa, muna gabatar da wannan tarihi na Ibn Taimiyya ne a matsayin muƙaddima na littafin da muka riga muka ƙare karatun shi a lokutan baya, sharhin littafin Ibn Taimiyya na Manzumatul Lamiyya akan aƙida, a inda wannan tarihi kuma a lokaci ɗaya yake zamantowa shimfiɗa da sharan fage dangane da wani littafi na Ibn Taimiyya da muke sa ran za mu sa shi a gaba kuma makarantar da shi da izinin Allah. To, abin da ya sa muka ɗauko wannan tarihi mai tsawo ko mai faɗi na Ibn Taimiyya, kasantuwan Ibn Taimiyya ba mutum ne da za a zo ana tattauna bayani a kan shi sama-sama ba, sau da Ibn Taimiyya shi kaɗai jami'a ne mai zaman kanshi. Kuna gane wannan? Wanda duk wani abu na fannin rayuwa Ibn Taimiyya ya shiga ciki da kyau, yana da ta cewa 100% kan wannan abu. A karatun da ya gabata, malai mana bayani akan inkarul bida wa tagayyurul munkarat. Ibn Taimiyya a cikin aikin da ya yi wajen tallafa ma addini, akwai inkarin da yake ma bida'a da kuma canza duk wasu abin da suke munkarai ne a cikin addini. Wannan abu ne sananne a cikin aikin Ibn Taimiyya. To, bayan da muka ji waɗannan bayanai kaf, to kuma sai malin ya ce aljihadu ma'al mulhidina wal mufsidina. Ibn Taimiyya ya ƙulla jihadi da fito na fito da gwabzawa tsakanin shi da waɗanda suke mulhidai da kuma waɗanda suke mufsidai. To, kafin nan, kun ga a can ita bida'a inkarinta ake yi, sai a kauda ta, sai ta ɓace, addini da al'umma sai su zauna lafiya. Munkari kuma tagyirin shi ake yi da abin da yake daidai, sai a daina ganin alaman wancan munkarin, ya tafi kenan. Amma kaga mulhiduna, to su ba inkari ake masu ba, yaƙansa ake yi.
An gano wannan? Kaga mufsidi ba ta gayyarin shi ake yi ba, yaƙan shi ake yi. Kuna gano wannan da kyau ku? Ibn Taimiyya ya fuskanci matsaloli iri-iri a rayuwan shi. Ya yi karo da sarakuna, ya yi karo da malamai, kai ya yi karo da kowa. Cikin abubuwan da muka gabatar a baya ya yi sai gazganta muku wannan, domin duk mutumin da Ibn Taimiyya ya tunkari tiredin shi, in ɗan bida'a ne, ba za su kwashe da daɗi ba. Idan mutumin da ke kawo abubuwa ne manakir a cikin shari'a, shi ma wannan ba za su kwashe da Ibn Taimiyya da daɗi ba. Haka ma dai musamman waɗannan mulhidin da kuma almufsidin. Ana ganewa? Za ka yi mamaki ya za a ce Ibn Taimiyya wanda ya jihadi, ya san shugabanni a irin abubuwan da muka ambata, ya taimaka wajen gamawa da sojojin Tatar, kuma a ce a gidan yari ya ƙarasa rayuwan shi. Wani zai iya tambaya ce ya aka yi haka? Kun ga waɗannan inkarul bida, taghyirul munkarat, jihadul mulhidin wal mufsidin suna daga cikin abin da suka haifar da waɗannan abubuwa baki ɗayansu. To don mu fahimci wannan gaba kyakkyawan fahimta, to ya kamata mu san su wane ne almulhidun kuma su wane ne almufsidun, domin in baka san su ba to sai abin sai ya zama wani al'amari ne da za ka kasa fahimtan shi. A cikin littafin Alwasit na Sayyid Tantawi, a juz'in shi na farko, shafi na 3744, malamin ya ce almulhid, wa ake ce ma mulhidi, ko menene ake ce ma ilhadi? Malam ya ce minal ilhad. Almulhid kalma ce daga al-ilhadu, wa huwa al-mailu an al-istiqamati, shine mutum ya karkace daga abin da yake daidai. Duk mutumin da ana tafiya da shi akan tsari sai ya kauce, sai a ce ya yi ilhadi. Ko fatawa ce ka saukar da ita daga yadda ya kamata ta tsaya, to wannan ma ilhadi ne. Wal udul anil haqqi, da kuma ƙoƙarin kauce ma abin da yake na gaskiya. Mutum na sane abu kaza, ya san gaske ne, ya san shirya ne, sai kuma ya ƙoƙarin kauce ma wannan domin wata manufa irin tashi, to wannan ma za a ce ya yi ilhadi. Yuqalu, mala ya ce ana cewa alhada fulanun fi kalamihi, wane ya yi ilhadi a cikin maganan shi, iza mala anis sawabi, duk lokacin da ya kauce ma daidai, kuma kai da ji yana sane da manufa ya kauce ma wannan daidai ɗin, to sai a ce wane ya yi ilhadi. Wa minhu allahadu fil kabari, malai ce da wannan ne aka ɗauko sunan lahadu wanda ake yi da sunan kabari, li'annahu umila ila nahiyatin minhu dunal ukhra, saboda haƙin ana karkacewa ne ɗaya ɓangaren, ɓangaren gabas kenan, sai a bar ɓangaren yamma, ba a karkace an haƙa shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa aka kira lahado na haƙin kabari da lahad, saboda kaucewa zuwa ga wani ɓangare ƙwaya ɗaya. Wal ma'ana, mala ya ce haƙiƙanin ma'anan wannan shine innal ladhina yamiluna anil haq, kaga waɗanda ke kauce ma gaskiya fi sha'ani ayatina, Dangane da abin da ya shafi ayoyin Allah, bi an yu'awwiluha ta'awilan fasidan, su zo suna fassara waɗannan ayoyi na Allah da fassarori na ɓanna, aw yuqabiluha bil lagwi fiha, ko kuma su riga ɗebo abubuwa na tarka-tarka da tarkace suna ɗibga ma waɗannan ayoyin, wa adamu tadabbur limashtamalat alaihi, da kuma ƙin lura da abin da su ayoyin suka ƙunsa, min taujihatin hikmiya, na abubuwan da su waɗannan ayoyin suka ɗauka na hikimomi. Suna ɗaukan ayoyin a matsayin abubuwan da kaɗai za su riƙa mara ma tunaninsu da goya masu baya. Suna fassara ayoyin da fassarori na ɓanna. To waɗannan su ake cewa suna ilhadi wajen ayoyi. Mun gano wannan da kyau ko? Misali, Allah ya ce wa Allah wistaqamu wala ko wa Allah wistaqamu ala tariqati, da za ku daidaita akan a tariqa, sai ce ɗariƙan Tijjaniya ce. Wannan ilhadi ne. Kun gano wannan? Ko ga mutum ya zo ya ce wata rakuka ƙa'ima, a ranar ƙiyama za ga bishiyoyin kuka a tsaitsaye. Wannan ma ilhadi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Irin waɗannan fassarori da ake yi, ana fassara littafin Allah da ra'ayoyi da tunani, to duk waɗannan hayaniya to ilhadi ne. Da sauransu da yawa. In muka ce za mu buga misali, sai misalin ma ya cinye lokacin. Yanzu dai daga nan kun fahimci inda aka sa mu gaba ko? Waɗannan nau'i ne na masu ilhadi. Yanzu a cikin Alkur'ani Allah maɗaukin sarki da kanshi ya ce ya daidaita a sama, ya ce Arrahmanu alal arshistawa, Allah mai rahama ya daidaita a kan al'arshin shi. To sai suka ce ba daidaita ya yi a kan al'arshi ba. Yanzu ga ana ma wannan ayan tawili, tawili na ɓanna da zai kau da ayan daga haƙiƙanin ma'anan ayan. To wannan ilhadi ne. Kuna gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa ƙala ibn Abbasin, Ibn Abbas ya ce ilhaduhum huwa an yuwadda al-kalamu ghayra mawdu'ihi. Ilhadin sanan shine suna ɗaura magana ba a mahallin shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wa lafzatul ilhadi ta ummu haza kulluhu. Mala ya ce kalmar nan na ilhadi to ta haɗa duk waɗannan abubuwan da ake faɗi ma da wasunsu baki ɗaya, wanda za mu zo za mu ji su. Daga jin waɗannan maganganun za gane au, ashe malam wane ilhadi yake kuma mulhidi ne. Mun gano wannan? Ilhadi yake kuma shi mulhidi ne. To kaga irin waɗannan Ibn Taimiyya ya tinkare su. Kuma akwai waɗanda suka yi malam da ire-iren waɗannan takadaran. To dole ne ko Ibn Taimiyya ba zai zauna lafiya da su ba, ku kun san haka. Mala yake cewa cikin tafsirin Sa'adi, juz'in farko, shafi na 750, ya ce al'ilhadu fi ayatillah, ilhadi dangane da abin da ya shafi ayoyin Allah shine almailu biha anis sawab, mutum ya ƙoƙarin karkatar da waɗannan ayoyi daga abin da yake shine daidai, bi ayyi wajihin kana, ta kowace hanya mutum ya yi. Aya tana magana kan kaza, sai kai ka zo da wasu ra'ayoyi da wasu fahimtoci, sai ka kau da ayan daga abin da take a kai. To wannan ilhadi ne. Misali, Allah maɗaukin sarki cewa inna min shi'atihi la Ibrahim. 'Yan shi'a sai suka ce kun gani, ai yana daga cikin 'yan shi'an Ali Ibrahim ma, Annabi Ibrahim ma yana ciki. Wannan ilhadi ne.
Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce, imma bi inkariha wa juhudiha, ko dai mutum ya zo ya inkarin ayoyin ya musa su, wa takzibu man ja'a biha, ko ya tsaye wajen ƙaryata wanda ya zo da ayoyin, wa imma bi taharifiha, ko kuma ya zo ya riƙa murɗe ma'anan ayoyin, wa tasrifiha an ma'ana hal haƙiƙi, da kuma ɗaukan ayoyin yana bankare su ya raba su da asalin ma'anan ayan na haƙiƙa zuwa ga ma'anan da shi ya fahimta. Wa isbatu ma'anin laha, ya riƙa ba su wasu ma'anoni na daban wanda ma arada Allahu minha, ma'anonin da ba haka Allah maɗaukin sarki ya nufa da su ba. Misali, Allah a cikin Alkur'ani ya ce shi da mala'iku suna yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati, kuma masu imani ku yi mai salati. To waɗanda suke kan wannan addini na ilhadi, to sai su komo sai su ce, a ai da ka zo yin salatin ƙul ka ce yi, Allah ya ce ka yi salati, kai kuma ka ce ma Allah ka yi salati. Kenan a lokaci ɗaya ba a yi me ba, ba a yi salatin ba. Kuna am ɗin nan da wancan abin na farin can. Duba soket ɗin shi. Kun gano wannan da kyau? A lokaci ɗaya sai su ce ai kai ma ba ka yi salatin ba, saboda Allah ya ce ka yi, kuma kai ma ka ce Allah yi me ya yi. To ba me ba, ba yi salati ba kenan. Kuna gano wannan da kyau ku? To sai ɗan adam ya kasa gane, to yanzu ya zai yi? To sai ya ce to zo ka gani. Sai ƙirƙiro maka wasu maganganu da sunan salati sai ya baka, sai je je ka riƙa yi. Yanzu wannan ilhadi ne. Ana fahimtar wannan? Allah shi kiyaye. To shine sai mala yake cewa a cikin Aisarut Tafasir na al-Imamul Jazairi a juz'i na 3 shafi na 483 yake cewa fayu'awwilu na ha ala ghairi ta'wiliha li ibtal haqqin aw ihqaqi batilin. Masu wannan aiki suna tawilin waɗannan nassoshi ne saboda su ɓata wani haƙƙi ko kuma ɓanna su mai da shi tabbas. Mun gano wannan da kyau ko? Suna ƙoƙarin su kama wani abin da yake na haƙƙi su ɓata shi. Wannan ya sa suke ƙoƙarin murɗe ma'anonin ayoyi daga inda suke. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Za mu zo in kun fahimci wannan ko, ba wai maganan Allah da manzan Allah kaɗai ba, har maganan manyan malamai da ke fassara Alkur'ani da hadisi ana ilhadi wajen maganganunsu. A cikin littafin Alwajiz fi aqidati salafus salih Ahlus sunnati wal jama'a, a juz'in farko shafi na 43, ya ce al-ilhadu huwa al-mailu anil haqqi wal inhirafi an, shine mutum ya bar gaskiya ya shagiɗe ma gaskiya da gangar yana sane saboda cimma wata manufa. Wa yadkhulu fihi, ana shigar da waɗannan abubuwa cikin ilhadi. Na farko at-ta'til, misali wajen abin da ya shafi sifat, kore ma Allah siffofi. Wata harif, ko kuma murɗe ma'anan waɗannan siffofi. Wata kayif, ko kuma kayyafa yadda siffofin suke ta hanyar misalta su da kwatanta su da siffan ɗan adam ko siffofi na wasu halittu. Wattamthil, da ko misalta su A ce hannu hannu irin naka, kunni kunni irin nawa ne da sauransu. Malai ce duk waɗannan ayyuka ilhadi ne. At-tatilu adamu isbati sifat. Malai yake cewa tatili shine mutum ya zauna ya ƙi tabbatar da siffayen da suke, aw isbatu ba'dha wa nafyil baqi, ko mutum ya tabbatar da wasu sai ya kore sauran, shine tatili. Kuji an tambaye ka ma ma'anar tatil, sai ka ce adamu isbati sifat, shine mutum ya ƙi tabbatar da siffofin da Allah ya tabbatar ma kanshi. Yin haka to ilhadi ne. Allah ya ce yadullahi fauka aidihim, hannun Allah kan hannunsu, sai ka ce ba hannu ba ƙarfi, ko ka ce ƙudura, ko ka ce iko, ko ka ce kaza, wannan ilhadi ne. To Ibn Taimiyya ya yi karo da masu wannan, kuma suna da yawa. Aw isbati ba'dha, ko mutum ya yadda da wasu ɓangarorin siffofin, wa nafiyul baƙi, saura kuma sai ya kore su, wannan shi ma ilhadi ne. Ya yadda da wasu ya ƙi yadda da wasu, kamar a sha'ira. At-tahrif, abin da ake ce ma at-tahrif shine taghyirun nas, shine mutum ya ƙoƙarin canza nassi lafzan aw ma'anan. Ga yanda lafazin ya zo, ga yanda ma'ana ya taho da shi, sai mutum ya ƙoƙarin canza shi daga yanda yake. Kun gano wannan? Wannan shine taharifi. Ana ma nassoshin sunaye da siffofin Allah haka, sai a canza nassin lafazin ko nassin ma'ana. Mala ya ce wa sarfuhu an ma'anahu zahir, sai a ƙoƙarin bankare ma'anan shi na fili, ila ma'ana la ya dullu alaihi lafz, a kai shi zuwa ga ma'anan da lafazin ba haka yake nufi ba, illa bihtimalin wa marjuh, sai an ta ƙoƙarin zuwa da wasu misalce-misalce almarjuh, wanda ana kallo za a ce ba daidai ba ne a watsi da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan yana daga cikin abin da ake ce ma ilhadi. Yanzu misali, malamin da zai yaƙi malaman da ke ilhadi a ƙasan nan, anya akwai malamin da zai rage ko cikin malaman ƙasan nan in ba ɗaya ko ba? Ba haka suke manasoshi ba? Mu gano wannan da kyau ko? Nassin hadisi ya zo, sai malami ya tafi neman wai malamai sun ce kaza. Na kasa gane wake gaba, annabi ko malamai? An gane wannan fa masu wannan ko aikin da suke shine ilhadi. Allah shi kyauta. Mala ya ce fa kullu taharif ta'til, duk ƙoƙarin bankare ma'anan nassi ko wani siffa na Allah to ta'tili korewa ne. Walaysa kullu ta'tilin taharifan, amma ba kowane korewa ne kuma yake zama bankarewa ba. Saboda wanda ya kore me zai bankare? Babu. Amma wanda ya bankare ya kama hanyar korewa ne. At-takyif, mala ce bayanul hay'atin lati takunu alaiha sifat. At-takyif bayanul hay'a, shine malami ya zo yana koya ko yana kwatantawa ko yana nuna maka yadda hay'an yake. Kamar misali an ce Allah yana saukowa 1/3 na ƙarshen dare, sai ce kamar yadda nake sauko wannan daga matakalan bene, to takyifi yake. At-tamsil, shi kuma tamsili ya ce isbatul mathal lishai'i, shine ya riƙa ƙoƙarin tabbatar da kamanceceniya ga abu. Mushabihan lahu min kullil wujuh, yana nuna iri ɗaya ne idan Allah irinka da ya ce tajri bi a'ayunina, sai ce ai irin shi irin haka. Mun karanta da kunan 'yan shi'a suna cewa Allah bai wuce tsawon dutsen Jabal Abi Qubaisin ba. Wannan me suke yi? Tamsili suke yi. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To su waɗanda suke cewa Allah ba yana sama ba ne, yana ko'ina, me suke yi?
Ta'dili suke yi. To duk waɗannan ɓatattun da ke zuwa da nassoshi ƙari a addini, na addinin kuma su ɗiba su zubar da wanda ba su so, to duk waɗannan mulhidai ne. To Ibn Taimiyya ya yi karo da su. Kun gano wannan da kyau ku? To su ma sun yi karo da shi. Za mu je da karan battan ya kasance. A cikin sharhin littafin Al'aqidatul Wasitiyya, jaz'in farko, shafi na 41, mala ya ce: amma qawluhu wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi, su Ahlus Sunna wal Jama'a waɗanda suke bin manhajin salafiyanci, to ba sa murɗe ma'anonin ayoyin Allah ga baki ɗaya. Faƙada ƙala al'allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah, hakika babban malami Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, ya ce: wal ilhadu fi asma'ihi, kun ga ilhadi cikin sunayen Allah, huwal udulu biha wa bi haqa'iqiha wa ma'aniha anil haqqi thabit laha, shine ƙoƙarin kauda waɗannan siffofi da sunaye na Allah a bisa haƙiƙanin yadda suke, da kuma kauda su a bisa asalin ma'anansu, wanda shine ma'anan da Allah ya tabbatar kuma annabin shi ya tabbatar da haka. Wannan shi ake kira da ilhadi. Kenan duk waɗancan abubuwan da muka ambata a baya, ta'tili, taharifi, tamsili, takyifi, gaba ɗayan waɗannan to mulhidai ne. Kenan in kaso za ka iya cewa Mu'tazila, Jahamiyya, Ƙadariya, Rafida, 'yan Shi'a da su da 'yan uwansu Asha'ira, Maturidiyya, Kullabiya, Khawarij, duk waɗannan gaba ɗayansu mulhidai ne. An gano wannan da kyau ku? Da kuma wanda yake bin take-takensu da yaudara a cikin Ahalus Sunna, shi ma wannan ilhadi yake yi. Kenan Ibn Taimiyya, waɗanda suke waje suna ma addinin Musuluncin zagon ƙasa a duniyan ilimi ma, to bai bar su ba. An gano wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Mala ce kama ya dullu alaihi maddatu lahada. Kun gano wannan da kyau ko? Duk in ka je cikin kamus ka sa lahada, to za ga abin da zai gaya maka shine mailu anil haq ko anis sawab. Faminhu lahadu. Ibn al-Qayyim ya ce daga nan ne aka ɗauko al-lahad, wa huwa shaqqu fi janibil qabri, shine tsagon da ake fitarwa a gefen kabari ta ɓangaren gabas, wanda mun yi bayanin shi a baya. Alladhi kada mala anil wasati, wanda aka kauce daga tsakiya aka karkata zuwa ɓangaren gabas. Wa minhul mulhidu fi dini. Ibn al-Qayyim ya ce daga wannan suna ne aka fitar da wanda yake ilhadi cikin addini, alma'ilu anil haqqi, wanda ya kauce ma gaskiya da gangar, almudkhilu fihi ma laysa minhu, shine wanda yake shigo da abin da ba sha addini. An gane wannan? Yanzu da Allah, waɗannan ɗariƙun sufayen da aka kawo a zamanin annaba akwai su? To ilhadi ne. An gane wannan da kyau ko? Wani zai ce a'a, ilhadi ne. Dole Ibn Taimiyya yana ta cewa kan waɗannan. Yanzu waɗannan ababen da aka kawo na bidiyoyi suna gina girma, suna kawo suna, suna samar da kuɗi, suna samar da auren 'yan mata da zaurawa da duk waɗannan abubuwan. Wanda ka zo ka ce mai ya bari babu kyau, za ku zauna lafiya da shi? Ba maganan zai zaman lafiya. Za ka yi mai inkari ya ji? Za ka iya canza shi? Mai ke tsakaninka da shi shine aljihadu. An gano wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Mala ya ce fal ilhadu fiha imma an yakuna. Mala ya ce alma'il an alhaq shine wanda ya kauce ma gaskiya, almudkhil fihi ma laysa min, ashe mun karanta. Fal ilhadu fiha imma an yakuna bi jahadiha wa inkariha bil kulliyya.
Mala ya ce me ake ce ma almulhid? Ba shine wanda ya kauce ma addini ba? To zai iya zama wanda ma yake jayayya da inkarin addinin baki ɗaya, a ce mai mulhidi. Gaba ɗaya shi ma bai ma yarda da addinin ba, yana da musun abin da al'umma suke da sunan addini baki ɗaya, to wannan ana kiran shi da almulhid. Wa imma bi jahadi ma'aniha wa ta'tiliha, a wani lokaci wanda yake jayayya dangane da wasu sunaye da siffofi na Allah ko wasu hukunce-hukunce da umarni na Allah da ƙoƙarin Musa su, to wannan shi ma ana kiran shi da cewa mulhidi. Wa imma bi taharifiha an sawabi, ko mutum ya ƙoƙarin fitar da nassi daga abin da yake daidai, wa ikhrajiha anil haqqi, ya raba wannan nassi daga gaskiya, bi ta'awilatin fasida, ta hanyar zuwa da wasu tawilance-tawilance na ɓanna. To duk wannan ana kiran mai wannan aiki da mulhidi. Wa imma bi ja'aliha asma'an li ba'd al mubtadi'at, ko kuma ya sanya sunaye da siffofin Allah su zama sunaye ne na wasu daga cikin bidoyi, kamar yadda aka kage sunan Allah ko ila aka sanya malata, ka ilhadi ahlul iltihad, kamar ilhadi na waɗanda suke al-iltihad. Me ittihad? Me al-iltihad? Ba ran da muka yi bayan dangane lahut da nasud ba, ba su ne wanda suke da aƙidan al-iltihad ba, ba suna kiran Allah da lahut ba, sunan Allah ne lahut. Wannan ilhadi ne shi ma. Kun gano wannan? Shi ne za a samu wanda bai fahimci addini ba ko bai ma yi karatu ba kwata-kwata, shi ne zai ce wai me yasa kai malam kullum kowa dai kuna da matsala? Muna da matsala da 'yan bida'a mana, muna da matsala da wanda suke kawo munkarat a cikin addini, muna da matsala da mulhidai irinka. Kun gano wannan da kyau ko? Da kuma mufsidai masu mara ma baya. Duk muna da matsala da irin waɗannan abubuwan. In ka zauna kalau da jama'a ko baka da gaskiya ne, za ka ji sunanka a nan. Sau da al'umma so suke a bar su su rayu kawai rayuwa irin ta 'yan duniya, ba rayuwan addini ba. Wai ɗan adam baya so a kalli abin da yake ba daidai ba a ce wannan abin ba daidai ba ne ya bari. Mun gane wannan? Wai shi so yake kawai a bar shi ya ta yi, yana yin rayuwa, yana yin addini, ya ɗauka addinin wai shine abin da yake so, shine daidai. Kun gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah madaukin sarki na cewa innal ladina yulhiduna fi ayatina, kaga waɗanda suke ilhadi cikin al'amarin ayoyinmu, la yakhfauna alaina, ba za su ɓoyi mana ba. Kai, kun ga wannan ayar? In na ga mutum ya sa son zuciya yana shigo da ɓanna da ra'ayoyi don cimma manufan shi ko na cikin addini, sai ta kwantar da hankali na. Domin Allah ce la yakhfauna alaina, ba za su ɓoye mana ba. Afaman yulqa fin nari, Allah ya ce yanzu dan Allah wanda ƙarshen shi za a yi wujijuwa da shi gidan wuta ne, khairun, wannan shi ya fi alkhairi ka bi, amman ya ati aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo ranar tashin alkiyama cikin aminci ya bi dokokin Allah ba ƙari ba ragi, wanne ne? Ƙarshe dai Allah ya ce e imalo ma shi'itum, abin da ka so ka yi, ba lalai ba tilas. Shi sa wai an ji za a zauna da wane, wai a gamsar da shi, wai ya gane an ɗaura shi akan ɓanna. Kai, e imalu ma shi'itum, duk abin da ka so ka yi, innahu bima ta'amaluna basir, Allah na ganin abin da kuke yi. Ya zo na ayan ba da kwantar da hankalin din mai imani. Wai ga mai da addini ya zama siyasa, addini ya zama kabilanci, addini ya zama abubuwa na shi mai irin waɗannan abubuwa. Wai har ga ɗan adam ya sa kai cikin damuwa, wai yasuwa ne, yasuwa ne, yasuwa ne. Wannan ayan ta isa. Ilhadi suke cikin addini, saboda haka ka rabu da su. I'malu ma shi'itum. Allah shi kyauta. Aya ta 40 cikin suratul Fussilat.
Haka Allah ya ce walillahi asma'ul husna. Allah maɗaukin sarki yana da wasu kyawawan sunaye, fada'uhu biha, saboda ku kira Allah da waɗannan sunaye. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar waɗannan da ke ilhadi cikin sunayen Allah. Kafin mu wuce, dan Allah, Jahamiyya suna da jama'a ko ba su da shi? Mu'tazila, Asha'ira fa, Maturidiyya fa, Kullabiya fa, yan Shiya da ke murɗa siffofin Allah fa, ba su da jama'a? To don me za ka bata ma kanka lokaci? Ba Allah ne ce a bar su ba? Jama'a sun bar su. Mutanen da suka ƙi jin maganan Allah, maganan ka ne za su ji? Allah ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayajzauna, wallahi za su gani ma kanu ya amaluna, na irin abin da suke aikatawa, da shi za a yi masa sakamako. Kamar Allah yana cewa je ku, ku je kwa gani, ai akwai ranar gamuwa ai. An gano wannan da kyau ku? Aya ta 180 cikin Suratul Araf. To bayan da Malam ya bayyana mana me ake ce ma ilhadi, yanzu ka fahimci wannan bayanan da kyau sai gane to ai mafi yawancin malamai ma ilhadi suke yi. Haka ne? Mafi yawanci aya ta yi nan, su kuma sun yi nan. Hadisan annabi sun yi nan, su kuma sun yi nan. Yanzu misali, annabi an ruwaito yana sallah yana jilsatul istiraha, sai wani malami sai zo sai ya ce maka ai malamai sun ce in limamin ka baya yi kar ka yi. Wannan ilhadi ne ai. Kun gano wannan da kyau ku? Ilhadi ne. Sahabi ya karanta cewa annabi yana dunkule hannu in zai miƙe, kana ya ajunu fi sala ya atamidu ala yadayhi idza qama. Sai mutum ya je ɗauko kamus yana ta maka gwalon goso sai ya lalata wannan ajinin. Ilhadi ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Malamai ne ke shiga da fita don su halattar wa mutane abin da yake na ɓanna, su nuna masu ba komai su yi. Wannan ma ilhadi ne. Shi sa ku tsaya ku nutsu daga abin da za mu fara karantawa yanzu, zai kunna fitilla da zai haska muku abin da za ku gane. Mala ya ce alƙaulu wal fatwa bi ghairi ilmin wa qabul dhalika min qa'ilihi. Yana daga abin da ke jagorantar mutane zuwa ga afkawa bid'a da son zuciya, wanda waɗannan abubuwa in sun taru su ne suke mai da mutum yana ilhadi, ya zama mulhidi. Shine yin magana cikin addini da ba da fatawa cikin addini ba tare da cikakken ilimi ba. Sannan su kuma takadarin gari su riga karɓan ilimin da fatawan a wajen irin wancan da bai ƙoshi da karatu ba. Wannan shi ke haifar da ilhadi. Ibn Taimiyya ya yaƙi irin waɗannan. To mutumin da ya fito yana son malanta, Ibn Taimiyya sai ya ce ba malami ba ne. Kuna tsammanin Ibn Taimiyya zai zauna lafiya da wannan? An gane? Ina son ku fahimci matsalan da ya faru ya sa Ibn Taimiyya ya samu matsala da mutane ne ko da ko ina. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa zalika bittikhazun nasu ru'usan juhalan, shine mutane za su ɗauki jagorori amma fa jahilai. Ya ƙumuna bil fatwati bil fatwa wa ta'alim, su waɗannan jagorori jahilai za su tsayi wajen ba da fatoyi da kuma karantarwa. Wa yaquluna fi dinillahi bi ghairi ilmin, za su zo suna shiga gaba gadi suna yin maganganu cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. Haisu taksuru alistihsanat, za ka ji komi za su ce mutane da kyau, abin da fa ga yanda annabi yake yi sai su canza don su samu mutane. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan da kyau za su yawaita wannan. Allati qiwamuhal al ahwa'u wal ara, soye-soyen zuciyar mutane ne da ra'ayoyi fa za su da ƙoƙarin justifying ɗin shi cikin addini, ana daidaita shi da nasoshi don mutane sai kaji malamin Allah mai tsage gaskiya, saboda ya goyi bayan abin da yake ra'ayinsu ne.